Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah. Nabina Maulana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu na Mu Tattauna. A yau shirin namu ya yi babban baƙuwa. Mun saba gabatar da babban baƙo, to yau mun samu babban baƙuwa, wato Hajiya Aisha Muhammad Adam, wata waje shugaba ce ta wata gidauniya da ake kira Kyakkyawar Manufa Charity Foundation. Hajiya Aisha, muna miki barka da zuwa.
Barka da kai.
Alhamdulillahi, Hajiya Aisha wato wata gogaggiya ce kuma ƙwararriya mai ƙoƙari sosai wajen ta ga ta taimakawa mutane, musamman mata da yara da kuma almajirai na tsangayu. Wannan ne ya sa muka ga ya dace mu yi shiri da ita, musamman saboda irin taimakon da take yi ga almajirai da tsangayu da ma sauran al'umma baki ɗaya. To, tambayar da zan fara wa Hajiya Aisha shine, me ya ja hankalinki wajen kafa wannan gidauniya taki ta Kyakkyawar Manufa Charity Foundation?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Abin da ya ja hankalina, duba da yanayi na rayuwar da suke yi, su ma ‘ya'ya ne tamkar kowa.
Ma'ana almajirai kenan.
Eh, kuma ababen a tausayawa.
Gaskiya ne.
Don sun bar gidansu, iyayensu suna da yaƙinin za su faɗa hannu mai kyau.
Gaskiya ne.
To mu ma shi yasa muke so mu ba su gudunmawa 100% domin almajiri yana da darajar da ba ma taɓa tunani.
Gaskiya ne.
Tunda shi ne wanda Allah ya mishi baiwar haddace Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Ba kowa ne ke samun wannan damar ba. Duk inda mahaddacin Alƙur'ani yake, wanda ya san littafin Allah, ya kamata a ce mun riƙe shi hannu bibbiyu domin yana da wata darajar da ba kowa yake da ita ba.
Gaskiya ne.
Duba da yanayin tun suna da ƙananan shekaru.
Sun bar iyayensu kuma.
Sai a samu mutum ɗaya ya yi sauka ta yi biyar ko huɗu.
Gaskiya ne. Kuma sun rabu da iyayensu, sun baro garuruwansu.
Gaskiya ne.
To, kina neman haɗin kai daga wajen malamansu kafin ki tallafa musu, ko kuma kawai a hanya kike tare su?
Gaskiya sai na nemi izinin malami.
Na gane.
Sai mun nemi izinin malamansu, kuma alhamdulillah suna ba mu goyon baya 100%.
To, kina samun ƙalubale, misali kamar ɓangaren iyayen almajiran, tunda akwai wanda zai ga cewa kamar za a ƙwace mishi ɗa?
Gaskiya da yake kaga ban taɓa haɗuwa da iyayensu ba.
Haka.
Amma su dai yaran suna jin daɗin abin da muke musu.
Gaskiya ne.
Suna jin daɗi sosai.
To, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya
Kuma Allah ya yawaita mana irin ku.
Amin ya Allah.
To, kuma kin san din aka ce wannan gidauniya ce tana ba da tallafi. To, kamar wane ɓangare kika fi ba da tallafi ga almajirai? Ɓangaren ciyarwa ne ko shayarwa ko tufatarwa ko kuma ilmantarwa?
Kusan in ce ma duka.
Alhamdulillah.
Duka aka haɗa. Ciyarwa, tufatarwa da shayarwa da duka dai abin da Allah ya yassare, ba da ilimi.
Da kuma ba da ilimi. To, me kike fata yaran su zama a irin wannan tallafi da kike ba su?
Gaskiya ina da burika da dama a kansu. Ina son kowane almajiri ya kasance ya yi ilimin da zai tsaya da ƙafafuwan shi, kuma iyayen shi su yi alfahari da shi da ma ƙasa baki ɗaya.
Amma gaskiya ne. To, Allah ya tabbatar da haka. To amma kin san duk in aka ce ganin ga gidauniya, magana ce ta kuɗi.
Amin ya Allah. Gaskiya.
Tunda abincin za a bayar sai an siya. Idan ilimi ne sai an biya.
Gaskiya.
Ko da a kyauta za a ilimin da yaro yana buƙatar abin da zai ci kafin ya je makaranta.
Gaskiya.
To, kina samun tallafi ne daga wasu, ko kuma a ke ce kika fara yi da ɗan abin da kike da shi?
Gaskiya ni na fara. Duba da ina da sana'o'i na hannu, to duk abin da Allah ya yassare mu nakan yi amfani da shi wajen in ga na girka musu ko an samar musu da shi, kamar su irin maganin sauro ko man shafawa da sabulun wanka haka ko magani.
Na gane. Eh, in ba lafiya.
In ba shi da lafiya. Sun ma already ma sun riga da sun sani irin dai waɗanda muke area, in yaro ba shi da lafiya za a yi mun magana ba shi da lafiya. To abin da Allah ya yassare, akwai wata a nan kusa da mu. Ita ma likita ce.
Na gane.
To sai je ta duba shi daidai da yanayin rashin lafiyar shi za a ba shi magani.
To, in kuma abin ya wuce gida fa, ana zuwa asibiti?
Ana zuwa asibiti, amma waɗanda aka je da su asibitin za ka ga ba su da Yawa sosai, saboda rashin lafiyar nasu zaka ga wani ciwon ciki, wani zazzaɓi, shine dai.
Da kin san su almajirai dama Allah ya ba su lafiya.
Gaskiya Allah ya musu baiwar da ba kowa yake da ita ba.
Gaskiya ne. To malaman su fa, akwai wani tsari da kike na tallafawa su alarammomi, domin su ma wani lokacin suna buƙatar taimako?
Kwarai da gaske suna buƙatar taimako. Gaskiya ba wani wannan da nake tallafa musu. Ba dai ana tunanin hakan. Insha Allah.
To baya da ƙoƙarin da kike yi da ɗan abin da Allah ya hore miki na sana'o'i, kina samun tallafi daga wajen waɗansu mutane ko kuma dai har yanzu?
Eh to gaskiya ana samun, ba laifi yanzu alhamdulillah. Kowa yana yin iya ƙoƙarin shi.
Haka ne.
Daidai gwargwado, tunda akwai wani kamfani yanzu da Allah ya sa suke ba mu damar a zo a yi mana yanka a nan. A ɗan rarraba wa mutane.
Na'am, a yanka dabbobi.
Yauwa, a yanka dabbobi a wurin.
A raba mutane nama.
Eh, gaskiya ne.
Kaga wannan ma abu ne mai kyau.
Gaskiya ne.
To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya
Allah ya tabbatar da alkhairi. To wani fata kike da shi kuma nan gaba, yadda zaki faɗaɗa wannan abin naki? Tunda na ji kina magana har da marayu da mata da sauransu.
Gaskiya ne. Fatan da nake yi da shi na farko akan almajirai da marayu, ina roƙon Allah ya dafa mu kowane yaro idan ya tashi ya kasance ya tashi da sana'an hannu domin ya riƙe kanshi.
Haka ne. To a matsayin ki na mata aure kuma, ba kya fuskantar ƙalubale tunda harka ta zirga-zirga a je nan a je nan kuma ga mai gida? Ba kya samun ƙalubale nan da can ko da ɓangaren mai gidan?
Gaskiya ba na fuskanta. Duba da yanayi, shi mutum ne mai fahimta. Yana kuma ƙarfafa min gwiwa fiye da yadda kuke tunani.
Alhamdulillah.
Domin sai da na samu ƙwarin gwiwar sama sannan na samu na zo wannan wurin da nake son in zo.
Gaskiya ne, to Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah.
To muna fatan alkhairi. A ƙarshe wani kira kike da shi ko kuma wani jawabi kike da shi na ƙarshe a taƙaice saboda lokaci?
To ni dai kiran da nake da shi ga al'ummarmu ne baki ɗaya. Muna da ɗan wani matsala kaɗan da zai zamana komai muna jira sai dai a ce wai gwamnati ce za ta yi.
Gaskiya ne.
Sai mun taimaki kanmu a rukunin da muke ciki. Daga kan yaranmu.
Kafin wani ya taimake ku.
Almajirai da marayu. Muna da maƙota da dama ko ina da ya ci a ce su dinga duba da yanayin shin wancan wani saboda kuɗin makaranta kaɗai maraya za ka ga ya tsaye da karatu.
Gaskiya ne. Haka
Kuma wani bai da bakin da zai je ya nemi wani abu a wurin maƙoci.
Wani ma kunya yake ji.
Kunya yake ji. To ya kamata a ce maƙota sun sa ido sosai akan wannan matsalar.
Gaskiya ne.
Da ma almajirai. A taimaka musu, kar a ga shi almajiri ba iyayen shi ba wannan, mu ma iyayensu ne. Babu wanda ya san goben wani sai Allah.
Gaskiya ne.
To ina roƙon Allah iyayenmu maza da mata ya kamata a ce mun sa ido sosai akan wannan wajen kula da waɗannan yara.
To Allah ya saka na alkhairi.
Amin ya Allah.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Amin ya Allah.
Malama Aisha Muhammad Adam, shugabar gidauniyar Kyakkyawar Manufa Charity Foundation, ita ce muka tattauna da ita, wanda kuma da izinin Allah idan buƙata ta taso za mu ɗora daga wannan hira da muka tsaya. Muna godiya ƙwarai, sai a sallama da masu kallon mu.
Mun gode sosai. Muna godiya sosai. Bisalam.